أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين، حبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. To masu kallon mu, barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Dr. Hussaini Magaji. Dakta, muna maka barka da zuwa.
Barkan ku dai masu kallon mu.
To masu kallon mu, ana biye da mu, dakta ya kasance ne mana bayani gamsasshe, wadatacce da kuma tare da wayar da kanmu kan abin da ya shafi gudanar da asibiti. Shin ya ake gudanar da shi, kuma haƙƙin waye gudanar da shi, kuma asibiti ya yi kyau daga ina ne, idan bai yi kyau ba daga ina abin ya fito? To shine dai muna cikin bayani kuma sai lokaci mana halin nasa, yanzu za mu ɗora ba tare da ɓata lokaci ba akan haka ɗin. To dakta, ana mana bayani kan abin da ya shafi hukumar gudanarwa ko kuma shi mai gudanar da asibiti ya kamata ya kasance.
Na'am. Na'am.
Kuma an yi bayanai gaskiya daidai gwargwado, masha Allah.
Na'am. Oh.
Sai na sani ko akwai abin da za a ƙara.
Na'am. Kamar da muka yi magana cewa mun tsaya inda muke magana cewa kamar gida ne da mai gida.
Haka.
Shi yaron gida yana wakiltan mai gidan ne.
Haka.
Idan yaron gidan ya zama cewa yana da ɗabi'a mai kyau, to daga gidan ya samu.
Haka ne.
So haka gudanarwa yake na asibiti.
Eh.
Idan ya zama cewa ma'aikatan asibitin suna da ladabi da sanin iya, da sanin da iya mu'amala da mutane da saman girman su ma'aikatan marasa lafiyan da girmama su da komai da yin abin da ya kamata, to ya samo ne daga ita hukumar gudanar da asibitin.
Mu'amala da mutane da sanin girman mutane.
Idan ita hukumar gudanar da asibitin ba ta san wannan ba ko kuma ba ta bin wannan, to haka ma'aikatan nasu za su kasance.
Haka ne.
Saboda shi ma'aikaci lokacin da ka ɗauko shi, ka ɗauke shi ma'aikaci, yanda ya zo ya same ka abin da kake shi zai yi.
Gaskiya ne.
Wata idan ya samu cewa su ma'aikatan ba sa zuwa aiki da wuri, shi ma tun ran da aka ɗauki zai fara zuwa da wuri, kwana biyu shi ma sai ya fara bin sahun rashin zuwa da wuri.
Tunda ya ga haka ake.
Tun da ya ga haka ake yi. Za ka samu cewa kamar misali yawan asibitocinmu na can, za ka samu cewa sai ya zamana ma kamar ƙa'ida ne na mutane ma'aikata. Za ka samu cewa wai wani ba zai ma'aikaci, za ka samu wai ba zai zo aiki ba ne. Ya zama cewa ƙarfe 8 ta mishi a asibiti. 8 dole ne taimaka saboda su mara lafiya wanda yake zai zo da safe 8 yake zuwa asibiti. So shi ma'aikatan lafiya 8 ɗin ƙa'ida ne ta yi mashi asibiti. Kafin lokacin ya zo ya shirya ya yi komai da komai.
Haka ne.
Lokacin da shi mara lafiya zai zo asibitin ƙarfe 8, to ya dai same shi ya shirya yana jiran shi ne.
Haka.
To a wannan lokacin shine cewa za ka samu cewa su manyan masu gudanar da asibitin, wato su akan yi koyi daga wurinsu ne. To amma sai ka samu cewa a lokacin su kansu ba su zo ba.
Eh.
Sai za ka samu wurin ƙarfe 10, ƙarfe 11 sai su zo. So kaga a tun daga safe har zuwa wannan lokacin abin da ya gudana sun sani
Na. Tunda ba sa wajen.
ba sa wurin. To abin da yake tafiya shine cewa kamar yadda su a nan za ka samu cewa idan aka ce wani shine shugaba na asibiti na gudanarwa, za ka samu cewa 7
Shine farkon zuwa kuma shine na ƙarshen tafiya.
farkon zuwa yana ofis ɗin shi, shi na ƙarshen tafiya. Duk wanda zai zo asibiti
Akan idonsa.
akan idan shi ke zuwa.
Haka.
Ba wai yana zuwa ba ne shi sai sun zo a matsayin shi na oga na babba a asibiti sannan ya zo. Sunan ba haka ba ne.
Haka ne.
Kamar yadda ake cewa shugabanci, koyi daga wurin shugaba shine shugabanci. To su haka suke yi.
Ma'ana daga wajen shugaban da suke koyon komai.
Suke koyan wannan ɗin. Saboda haka an aka ɗauke ka a matsayinka na ma'aikaci, kai ba ma za ka yadda ka yi latti ba. Ba za ka zo akan lokaci ba.
Haka ne.
Saboda ka san cewa shi shugaban wurin ma kafin ka zo ya zo.
Gaskiya ne.
Kuma aikin da aka ɗauke shi a kai haka yake. Saboda misali da yake nan sun ci gaba, akwai na'ura mai ƙwaƙwalwa. Za ka samu cewa shi shugaban asibitin na gudanar asibitin, duk abin da ke tafiya asibitin a inda ake zaune akan kwamfuta, akan na'urar mai ƙwaƙwalwa, yana kula da duk abubuwan da ke tafiya na asibitin.
Eh. Idonsa yana kai.
Idonsa na kai.
Haka ne.
Duk wani abu da wani ke buƙata za a turo mishi. Duk wani abu ko da a ce folder ne, file ne na mara lafiya, duk wani abu da ke buƙata za a turo mishi. Saboda me? Akwai kayan aiki, akwai na'urori mai ƙwaƙwalwa, ba maganar matsalan wuta, ba maganar matsalan shi intanet ɗin.
Eh. Haka ne.
Watan duk akwai wannan abubuwan. Sannan kuma hatta su ma'aikatan an koyar da su, an koya musu An ba su ilimin amfani da duk wannan kayayyakin.
Eh. Mm. Mm. Ba kawai kayayyakin ne a ajiye ba.
Ba kayayyakin aje ba ne. Za ka samu cewa misali za kamar irin wuraren mu akwai asibitocin mu, za ka samu cewa su shugabannin asibitocin suna ƙoƙarin su kawo duk irin wannan kayayyakin, na'ura mai ƙwaƙwalwa da sauransu.
Eh. Mm.
Amma ma'aikatan sun ajiye, sun zama kayan dinki a ofishinsu.
Mm. Ba sa aiki da su.
Saboda ba sa aiki da su, saboda ba san amfanin shi ba.
Haka ne.
An so kayan aiki ne, za ka samu cewa shi shugaban asibitin ya so na'urori masu ƙwaƙwalwa, ya kawo shi intanet ɗin da komai da komai a asibitin.
Eh. Mm.
Amma ma'aikatan asibitin ba su san amfanin wannan abin da ya kawo asibitin ba.
Mm.
Sakamakon me? An kawo wannan abu ne saboda ku rinka bincike. Shi ne ake kira research a turanci.
Eh.
Ka rinka bincike akan fannin da kake aiki a asibiti.
Ƙwarai haka. Mm.
Likita ne kai, ma'aikacin jinya ne kai, a'a mai shara ne kai a asibiti, a'a ma'aikacin gudanar, me aikinsa, ya duniya take ciki a mataki ninka na wannan abin da kake, wani taimako za ka kawo ma asibitin inda kake, wani ci gaba aka samu a fanninka, ya za a kai amfani da shi a nan asibitin.
Mm. Ma'ana dai ya san meye aikinsa. Mm. To, wane ci gaba aka samu a cikin wannan aikin?
So dalilin ne yasa shi kuma shugaban asibitin ya ga cewa ya kamata ya samar mutanen shi, to ya samar da wannan abubuwan.
Eh. Mm.
So amma mutanen
Ba su mai da hankali a kai ba.
ba su san amfanin shi ba. Ya kawo, ya so wannan na'urorin mai ƙwaƙwalwa, mutanen ba su san amfanin shi ba.
Mm.
So a lokaci guda su mutane ana buƙata a wayan musu da kai akan wannan abun, a koya musu.
Mm. Haka ne. Eh.
Ba su yi amfani da shi ba ne, to a koyar da su.
Mm.
Sannan kuma a yi zamana cewa ya zama wajibi a sa shi doka ne ka yi amfani da shi.
Mm. Haka ne. To, ba wai sai ya ga dama ba.
Ba wasu ya ga dama ba, doka ne.
Haka ne. Mm.
Kamar yadda yake doka ne, yadda shi ma likita yake misali ya san doka ne ya zo ya duba mara lafiya, ya rubuta mashi maganin da ya kamata ya sha, ya bashi da sauransu.
Mm. Mm. Mm.
Doka ne ya zo ya duba shi, ya tambaye shi ya jikin shi, ya wani abu yake.
Mm. Mm.
Haka shi ma masu wanda ya suka shafi gudanarwa, su ne management na administrative na asibiti, ya zama cewa su ma doka ne a matsayin ma'aikacin su.
Eh. Mm.
Duk wani ma'aikaci wanda yake ƙarƙashin harka na gudanarwa da asibiti, doka ne san cewa yana da ilimi na gudanar da aikin asibiti.
Mm. Mm. To, haka ne. To gashi Dakta, wannan dai ana bayani kan abin da ya shafi gudanarwa, kuma an mana bayani kan abin da ya shafi yadda ake ɗaukan ma'aikata da biyan su da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma mu a can wuraren za ga akan sami kaga likita ya ce an masa transfer daga wannan ƙaramar hukuma zuwa wannan ƙaramar hukuma.
Na'am. Na'am.
Mafi yawan da a yana da cikin jiha ɗin.
Eh.
Za ga amma mafi yawa an fi samun irin wannan an canja masa wajen aiki. Kamar dai malamin makarantar da za a ɗauke shi daga wannan makarantar a kai shi wannan makarantar.
Na'am. Eh.
Ta yiwu canjin da aka yi masa kuma an ƙara masa matsayi ne haka, irin haka za ka ga yana faruwa.
Na'am. Na'am.
To ya yake samo asali daga irin haka ɗin? Daga ina ne? Daga hukumar asibitin ce ko kuwa?
Yauwa, ka san kamar yadda muka yi magana, asibiti mataki ne kashi uku: na ƙaramar hukuma da na jiha da na tarayya.
Mm. Mm. Haka ne.
So kamar tambayan da ka yi muna ka yi magana akan abin da ya shafi mataki na jiha ne.
To.
Asibitin jiha da na ƙaramar hukuma yana ƙarƙashin jiha ne.
Mm. Mhm.
Saboda ita ƙaramar hukuma tana ƙarƙashin kulawan jiha ne.
Eh.
So saboda haka asibitin da ke jiha da wanda ke ƙaramar hukuma duk yana ƙarƙashin ita jihar ne.
Mm. Mm.
Saboda haka ma'aikacin da ke ƙaramar hukuma da ke jiha duk ma'aikatan jiha ne.
Mm.
Saboda haka ma'aikacin da ke wannan ƙaramar hukuma, in aka dama yana jiha, za a ɗauke shi a mai da shi wannan ƙaramar hukuma.
Mm.
Saboda ita gwamnatin jiha ita ta ɗauke shi aiki, ita ke biyan shi.
To. A ba asibiti ba kenan?
Ai asibitin dama abin da muke maka magana nan, kamar asibiti ai yana ƙarƙashin jiha ne.
Mm. Eh, akwai wani.
Asibitin tarayya yana ƙarƙashin jiha ne. Ai ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne.
Ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Eh.
Shine asibitin tarayya.
Mm.
So idan ma'aikacin lafiya na gwamnatin tarayya, za a iya canza shi daga wannan asibitin gwamnatin tarayya zuwa wani asibitin gwamnatin tarayya.
Mm. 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 To ko da kuwa wannan asibitin su suka ɗauke shi, suka yi masa jarabawa, suka ba shi ƙa'idojinsu na iya ya yi signing cewa ya yarda zai aiki a ƙarƙashin wannan ƙa'idoji ɗin.
Na'am. Eh, dama haka ne. Ai dama shi wannan asibitin, shi shugaban hukuma, shugaban gudanarwa na asibitin wakili ne na asibitin, wakili ne na masu su asibitin.
Mm. Mm.
Misali gwamnatin tarayya ta turo shi ya zama ya wakilce su, ita hukumar lafiya ya wakilce su a matsayin wannan asibitin, ya ɗauka masa ma'aikata.
To. Eh.
Da ran da ya ɗauki ma'aikatan, ya tashi daga nashi, ya zama ma'aikacin gwamnatin tarayya.
To. To.
Amma mai aiki a asibiti kaza wanda ke na gwamnatin tarayya ne.
Aha, na gane.
So idan lokaci guda, a lokaci guda kuma sai gwamnatin tarayya tana so ta ɗauki wannan ma'aikacin daga nan asibitin ta mai da shi wani asibiti, tana da haƙƙi ta ce ma'aikaci mai kaza Mai suna kaza, mai nan, saboda tana da sunan shi.
Haka ne. Mm. Mm. Eh. Eh.
Mai suna kaza, mai matakin albashi kaza, mai aiki a fanni kaza, mai ƙwarewa a fanni kaza. Muna so mu ɗauke shi, za mu kai shi jiha, ai muna so mu kai shi wani asibitin mu na wuri kaza.
To.
Suna da wannan haƙƙin saboda ma'aikacinsu ne. Sannan idan shi kuma ma'aikaci ne, na'am, idan shi kuma ma'aikaci ne na gwamnatin tarayya, to zai iya neman canjin aiki daga nan ya koma can.
Kuma mm. Mm. Eh. To.
Amma asibiti ne shi ma na gwamnatin tarayya irin nashi, sai ya koma can ya ci gaba da aiki.
To kuma da za a tura shi ya zama baya so fa?
Da za a tura shi ai lokacin, na'am, za a mai da shi Kaduna?
Misali yana Kano, za a mai da shi Kaduna, sai ya zama baya so.
Eh. Su ai,
Gwamnatin kamar ace Teaching Hospital ko kuma General Hospital na gwamnati dai haka.
eh, na'am, na gwamnatin tarayya, eh.
Eh, za ta ɗauke shi ta mai da shi wani state ɗin ko wani garin.
Wani gari, eh.
To shi kuma baya so.
Na'am.
To yaya? Dole ne sai ya tafi ko kuwa?
Ai aiki dama idan kana aiki ai ba an baka doka ai. Akwai sharaɗa a ciki, a cikin dokokin da aka ba aka, a cikin ƙa'idojin aikin da aka baka, an baka cewa ka yarda cewa za a duk abin da aka saka a wurin aiki za ka yi.
Oho, a ciki kenan an yi haka. Mm. Eh.
Yana daga ciki. Saboda haka idan kana aiki a nan a wurin ofishin nan, sai aka ce an canza ka daga wani ofishi, za ka tafi.
Haka ne. Mm. Mm.
Tun farko ka yarda da wannan.
Haka. Haka ne.
Idan kana aiki a Kano za ka koma Kaduna, aka ce an mai da kai Kaduna, ko an mai da kai Maiduguri, ko an mai da kai Abuja, ko an mai da kai Lagos, ko Port Harcourt, ko Calabar, ko Enugu,
Mm. Eh. Mm. Ko za a tura shi wajen yaƙi ma?
ko ina ne aka tura mutum, dama ka riga.
Ƙila ana yaƙi akwai marasa lafiya aka ce za a kai shi can.
Za ka yi
Ba dama ya ce ba zai je ba.
su kuma masu yaƙi ai dama akwai sojoji likitoci, suna da nasu masu kula da su ai.
Oho, akwai likitoci. To shi kenan. Ba za ku je ba dai kenan.
A'a, akwai likita wanda shi ma soja ne ai, yana kula da shi marasa lafiya na yaƙi.
Oho to. Ah, to likitocin zaman lafiya na cikin gari daban, wato likitocin filin yaƙi kuma daban.
Eh, idan su ma ta kama ai suna zuwa, ai taimako ne.
Haka ne.
Duk ana iya zuwa, taimakon rai ne ai.
Musamman dai taimakon ɗan ƙasa haka, in dai dan ana yi don ciyar da ƙasa gaba, to za ka ga mutum shi in yana kishin ƙasa ɗin.
Yau taimakon ƙasa ne. Yauwa zai ai wannan. Zai je yayi. Yauwa to haka ne.
Haka ne, inda aka tura shi.
To kamar amma to a wannan shine cewa idan ma'aikacin jiha ne a tarayya ne, to za a iya tura shi ko ina saboda a cikin sharuɗoɗin da aka bashi har da wannan.
Mm, haka ne.
Kuma ya yarda, ya ce ya yarda da shi.
Haka ne.
To zai yi wannan abun. A mataki kuma na jiha shine zaka samu cewa ma'aikaci yana jiha, misali yana cikin Kano.
Mm.
So daga cikin Kano, tunda ma'aikacin jiha ne, gwamnatin jiha ne, sai a ɗauke shi.
Mm.
Ita hukumar gudanarwa da asibitocin Kano da kula da lafiyar asibitocin Kano, wato shine ake ana turanta a turance Hospital Management Board.
Mm. Mm. To, akan samu kuma Ministry of Health. Shi ma yana da bambanci ko kuwa dai duk abu ɗaya ne?
Duk hukuma ne kula da lafiya ta jiha da ta tarayya.
To, to. To tunda an taɓo wannan su ya suke tukuna? To su wannan ma'aikatar ilimi, me za a ce?
Ma'aikatan lafiya.
Ma'aikatar lafiya.
Na'am.
Duk likitoci ne ciki ko kuwa ma kamar ba haka ba dai?
Eh, lalle akwai likitoci sannan kuma wanda ba likitoci ba.
Mhm. Kamar dai nan Kano, kamar ma'aikatar lafiya ɗin da take akwai inda ake cewa gidan Murtala wajen ƙofar Nasarawa, za ka ga ministry ministry a ciki.
Na'am.
Na Ministry of Education, Ministry of Health ɗin haka.
Eh.
To likitoci ne aka tattara a wannan ɓangare ɗin haka suke kula da asibitoci ko kuwa shi ya abin yake?
Yauwa. Shi ministry na health, na hukumar gudanarwa ta lafiya, walau na jiha ko na tarayya, akwai ma'aikatan lafiya ne kala daban.
Mm, mm, mm.
Duk wanda da ka sani ma'aikacin lafiya akwai shi a wurin.
To.
Akwai likita, akwai ma'aikacin jinya, akwai shi mai kula da tsare-tsare, duk akwai su.
Mm. Mhm.
Duk wani ma'aikacin lafiya akwai shi a wurin.
Sai dai kawai mara lafiya ne babu.
Sai dai mara lafiya ne babu. Amma dai ma'aikacin lafiya ne lallai akwai shi a wurin.
Mhm.
To shi wannan
Amma shi mara lafiya idan ba zai kawai tashi ya tafi, ya je asibiti ya kamata ya je.
a ba zai tashi ya je nan ba. Su wannan su yau shi asibiti ya kamata je. To su wannan su suke kula da duk wani raba haƙoƙi na asibitoci.
Mhm.
Sannan duk wani asibiti da ke ƙarƙashin gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya, to idan kana da kukanka, kana da wasu matsaloli a matsayinka na shugaban wannan asibitin, su za ka rubuta ka kai ma.
Wannan jiha ɗin. Mm. To.
Su kuma su duba su gani.
Mhm. Haka ne.
Sai suka cewa to me ya kamata yi, wani abu ya kamata su yi, me kake buƙata, me ya kamata a yi maka. To su aikin su kenan su kuma wannan abubuwan.
Mhm. To haka ne.
Su suke kula da duk wa'innan asibitocin.
Mm.
Yana ƙarƙashin su ne irin wannan abubuwan. To shi yasa suke da dama, kamar misali a jiha suna da dama yau idan suka ga dama sai su ce to za su canza ma'aikata.
Haka ne. Mhm.
Ko da kana cikin garin Kano sai a mai da kai misali sai a dawo da mutum Kura. A ce an mai da shi Kura, ko kuma an mai da shi Kiru, ko an mai da shi Ƙaraye, ko an mai da shi Kabo, ko dai wani can gari, wani ƙauye.
Mhm. Wani ƙauye ne haka ko wata ƙaramar hukuma can.
Yana aiki a cikin wata ƙaramar hukuma yana cikin garin Kano sai a mai da shi can.
To haka ne.
Saboda kana aiki ma aiki jiha ne. To za a yi duk a cikin jihan Ko ina za a tura ka.
Mm. Inda aka so za a iya tura mutum, haka ne.
Wannan kuma baka da zaɓi saboda kai ma'aikaci ne, an ɗauke kuma a cikin sharuɗa an baka cewa za ka yi saboda za ka yi mutane aiki ne.
To haka.
An ɗauke ka ne saboda ka yi aiki a biya ka.
Mm.
Ba
Kuma sun so za su iya haɗa masa asibiti biyu.
na?
In sun so za su iya haɗa shi a asibiti guda biyu. Ma'ana ƙwarewarsa ta kai ya aiki a wannan asibitin, ya aiki a wannan asibitin.
Eh, za a iya bashi ya zama cewa a sa shi kamar misali rana kaza zai iya zuwa wancan asibiti, rana kaza ya je wancan asibitin saboda shi ƙwararre ne.
Mhm. Duka dai yana ƙarƙashin hukumar.
Da yana Ƙarƙashin wannan ita hukumar lafiya ta jiha ne. So haka kuma ita ma ta tarayya.
To. To in haka ne kenan, record ɗin abin da mutum yake aikatawa a asibiti zai zama na akwai wani record da ake tattarawa ne?
Na'am. Eh, ƙwarai.
Kowane likita a ƙarƙashin hukumar gudanarwa tana tattara wasu bayanai a kansa, ana ɗagawa sama?
Eh. Na'am, haka ne. Kowane ma'aikaci na lafiya akwai
Aha. Eh. Yanda yake gudanar da aikinsa.
yake gudanar da aikinsa. Akwai abin da yake yayi abu mara kyau ne, yayi kaza ne, an taɓa kama shi da laifi ne, an taɓa tuhumar shi da wani abu, duk ana rubuta a sa a cikin takardan shi, fayil ɗin shi.
To fayil ɗinsa. Mhm.
So koma menene ana sawa a ciki. Abu da mutum ya mara kyau ne da duk mai kyau ana sakawa a ciki.
To,
Ana ajiye wannan abubuwan.
to haka ne. Kamar dai sauran ma'aikatu.
Ya yi aiki kamar sauran ma'aikatu. So wannan abu shi ake dubawa.
Kuma baya da dama ya ga wannan fayil ɗin nashi.
A ba zai gani ba. Ai shi wannan fayil ɗin biyu ne.
Haka.
Akwai wanda ke yawo kuma wanda yake na ɓoye.
To.
Akwai abin da ake ce mashi a turanci secret file
Eh, nashi.
nashi, wanda ke shi wannan ba a fita baya wannan ɗin sai ma'aikatan wurin ne suke wannan ɗin shi.
To.
Sai kuma misali kamar da kake magana, idan yanzu misali sai yana aiki da misali a asibitin jiha, sai ya samu wani aiki misali a asibitin tarayya.
Mm.
So sai yana so ya koma wancan asibiti ya koma ɗin, to sai zai bar wa'innan.
Mm.
So lokacin da zai bar su, to yana buƙatar ya ce a bashi takarda cewa ai ya daɗe yana da ya yi shekara misali 10 yana aiki a jihar Kano, ko ya yi shekara 5 yana aiki a jihar Kano, shi yana da ƙwarewa a fanni na ayyuka.
Mm. Mm.
So kaga ana neman takarda daga su can inda ya aiki a Kano zuwa nan inda yake so ya koma.
Mm. Mm. To.
To daga nan su kuma za su duba shin za su ba da za su tura da sakamakon, ba shi za su ba ba, za su tura can ne
Haka. To can ko su su zo su karɓa.
ko su zo su karɓa cewa me yayi, a'a yayi aiki mai kyau, bai yi aiki mai kyau ba, ya yi aiki bai iya ba, ya ɗabi'un shi yake, ya yake gudanar da aikin shi da komai da komai, yana zuwa aiki akan lokaci, a bai zuwa aiki akan lokaci, yana da ɗabi'a mai kyau, bai da ɗabi'a mai kyau, yana kula da mara, duk wannan abubuwan.
Mm. Haka ne.
To sai su duba su gani.
To.
Ma'ana ya bar nan ba tare da wani matsala ba ne, ba laifi yayi ya bar nan ba, wani abu yayi ba wannan ba.
Eh. Mhm. Har ya nemi canji.
So ya nemi canji. So isu hukumar gudanarwa kaga su suke da alhakin tara wannan bayanan.
Eh. Bayanai nashi. Mhm.
Kuma ana neman bayanan a wurin za a samu, ba wurin likita za a samu ba. Saboda shi likita yana hulɗa da marasa lafiya ne da sauransu.
Mhm. Eh.
So amma duk wani bayani da ke so ka zo ka samu na wani ma'aikaci a asibiti, to za ka zo wurin hukumar gudanarwa ne ta asibiti.
Eh. Mm. Haka ne.
Su za ka zo ka samu ma'aikaci kaza ya yake, ya kaza kaza, su za su iya baka ga garin da ya fito, ga asalin shi, ga matakin karatun shi, ga abin da ya karanta, ga shi komai suna da shi.
Eh. Mm. Eh. Mm. A shekarun da yayi yana aiki.
Ga shekarun da yana aiki, ga lokacin da ya fara karatu, ga lokacin da ya gama, ga lokacin da ya kaza, ga shi komai da komai nashi suna da shi.
Mm. Haka ne.
So kaga a wurinsu ake samu. To za ka samu cewa su suna da muhimmanci.
Eh. Mhm.
Maganan kuɗi su ne, maganan kula da ma'aikata su ne, maganan jin daɗin ma'aikata su ne, maganan yauwa, maganan haƙƙin ma'aikata su ne, maganan siyan kayayyakin asibiti su ne, maganan ƙaro ilimi na ma'aikata su ne.
Eh. Eh. Mm. Hukumar gudanarwa ɗin dai. Mm. Mm. Haka ne.
Duk wani abu da ya shafi asibiti da ma'aikatan asibiti da abin da ake asibitin ke buƙata ya ta'allaka ne a wuyan hukumar gudanarwa ta asibiti.
Mm. Eh. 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 Mm.
Wato su ne hospital management.
Haka ne.
To za ka samu cewa su suke kula da wannan abubuwan. So kaga mutumin da ke da wannan ayyukan a gaban shi, wato dole ne ya kasance yana da wa'innan abubuwan.
Eh.
Na farko yana da haƙuri, na biyu yana da, na farko yana da ilimi akan abin da aka ɗauke shi yake gudanarwa.
Mm. Haka ne.
Watan ya san abin da yake aiki a kai, ya san cewa a asibiti yake aiki, cewa yana da ilimin duk wani ma'aikaci da ke wurin.
Eh. Haka ne.
Ya san abin da yake yi, ya san ilimin shi, ya san daidai gwargwadon abin da ya kamata yi.
Mhm. Mm.
Sannan na biyu kuma yana kasancewa yana da amana
Haka ne. Eh.
tattare da shi.
Haka ne.
Aikin shi na amana ne da gaskiya da ba kowa haƙƙin shi.
Mm. Mm. Haka ne.
Banda nuna bambanci a abin da ya shafi aiki.
Mm.
Idan kana harkan abin da ya shafi gudanarwa da a asibiti, baka da wani naka ne wani ba naka ba ne.
Mm.
Ma'aikaci ma'aikaci ne, yana da haƙƙi na daidai da sauransu.
Eh. Haka ne.
Ba magana ɓangare na yare, ɓangare na addini, na fahimtar addini, ɓangare na inda mutum ya fito, ɓangare na jinsi.
Mm. Kawai dai idan ya zo gaban mutum kawai ya masa aiki.
Iya masa aiki. Abin da ake so kawai ka duba cewa shin wannan ma'aikacin ya cancanta ya zama ma'aikaci? Eh, ya cancanta. Yana aikin shi yadda ya kamata yi, shi kenan. Duk wani haƙƙi da ya zama na nashi ne, so sai a bashi.
Mm. Haka ne.
So lokacin da ka bashi haƙƙin shi,
Mm.
abin da ya kamata duk haƙƙin shi ne aka bashi, to shi kuma a lokacin duk abin da aka ce yayi wanda haƙƙin shi ne shi ma ya kamata yayi, zai yi.
Mm. Mm.
Amma a lokacin da aka hana ma'aikaci haƙƙin shi kuma,
To fa za a iya samun matsala.
to shi kuma ba za a yi samun matsala da abin da ya kamata yi.
Haka ne.
Ya kamata a biya shi haƙƙin shi na kuɗin shi, ba a biya shi ba.
Mm. Shine za ka ga an tafi yajin aiki.
Shi ne za ka an tafi yajin aiki.
Subhanallah. Wannan dai a Najeriya ne kawai ina tunani.
Ake samu a irin ƙasashen mu ne na Afirka za ka ana yawan samun wannan abubuwa. Za ga ma'aikaci ne shi kuma ana biyan shi amma ya kamata ya je ƙaro ilimi, sai aka hana shi.
Mm. Mm. Haka ne.
Abin da ya kamata a duba, shin wannan ilimin da zai je nemo zai amfanar da asibitin in ya dawo?
Mm. In ya dawo.
Ba wai wani ba ne zai je don ba a buƙatar shi kada a bashi dama ba.
Mm. Mhm.
A'a, abin da zai je ya karanto ɗin zai amfanar da al'umma, zai amfanar da asibitin, ana buƙatan shi ko ba buƙatan shi?
Eh. Haka ne. Haka ne.
To za ka samu cewa su ƙasan da ake cewa sun ci gaba, to da irin wannan ne suka ci gaban ai.
Mm. Tsari a gudanarwa ɗin.
Tsari a gudanarwa.
Mm. Haka ne.
In babu tsari wurin gudanarwa, to babu ci gaba.
Mm.
So za ka samu da yawan samun matsalolin da ake yawan samu a asibitoci, za ka samu rashin gudanarwa, tsari na gudanarwa ne.
Mm. Haka ne.
Saboda su masu gudanarwa ba sa bin
Mm.
hanyoyin da ya kamata su bi na gudanar da ayyukan.
Eh.
Za ka samu cewa mara lafiya ne ya zo, ga abin da ya kamata a yi mishi ba a yi mishi ba.
Haka ne. Mm. Mm.
Mara lafiyan kuma shi ko da 'yan uwan shi ba inda za su kai kukansu,
Eh. Suka yi ƙara ko wani makamancin haka.
su kai ƙara a cikin asibitin. Wanda ke misali a irin ƙasashen suka ci gaba ba zai yiwu ba.
Eh.
Saboda ita hukumar gudanarwa in aka kawo mara lafiya asibiti, wanda dole ne sai an farko kamar irin ƙasashen za ka samu cewa farko aka kawo mutum mara lafiya shine cewa lafiyan shi ta samu kafin duk wani abu.
Mm. Mm. Mm.
Ba a ƙi ma mutum aiki a asibiti don bai da kuɗi.
Haka ne. Mm.
Saboda almuhimmu abin da ake magana akai shine ana ƙoƙarin ceto ran mutum ne.
Eh. Haka ne.
Ba zai yiwu a aje mutum ya zo asibiti bai da kuɗi sai a ce ba za a yi mashi aiki ba.
Haka ne.
Saboda ita hukumar gudanar ta asibiti tana aiki ne saboda mutane.
Mm.
To sai aka kawo mutum bai da lafiya, sai kuka bar shi kuka ce a'a ba za mu anshe shi ba saboda babu kuɗi.
Haka. Sabida ba kuɗi.
To in ya mutu kuma fa, wannan ciwo sanadiyar rasa ran shi ba.
Haka. Mm.
To me za ku ce?
Gaskiya.
Shi yasa ake magana aikin abin da ya shafi aikin asibiti, aikin lafiya abin nan yana buƙatar wa'annan abubuwan.
Mhm.
Tausayi da imani
Haka ne.
yana buƙatar wannan abu. Ba wai a rinƙa duba kuɗin ba.
Mm.
Ana duba ran ne, shi mutum ne ɗan adam da za a ceto.
Haka ne. Eh. Da za a ceto.
Wasu da yawa za ka samu wanda suke mutuwa a irin wuraren mu, za ka samu cewa ai sukan mutu ne sakamakon rashin kula.
Mm. Haka ne.
Muna a nan kake yanzu sai ka daɗe a asibiti ba da an ce an rasu ba.
Mm. Mm.
Ba ka ji an ce an mutu ba a asibiti ba.
Eh. Muka can akwai asibitin da aka canfa ma in an shiga ba a fitowa. Haka.
To abin da yake faruwa, mu me yasa muke yawan mutuwa? Mutuwan ta fi tsamani a ƙasashen mu, a asibiti, a asibitocin ƙasashen mu ko kuwa ya kai?
A asibiti. A asibitocin ƙasashen mu. Gaskiya ne.
Abin da zai baka mamaki kenan.
Eh.
Watan rashin bin tsarin na gudanarwa shi ke haifar da wani abubuwan.
Mm.
An kawo mutum yana da miki a jikin shi, bai kamata ya daɗe ba ya aikin ba.
Mm.
Sakamakon rashin tsari na gudanar da asibitin sai a ɗauki tsawon lokaci ba a duba shi ba.
Haka. Eh.
Ya aje shi a gefe, wani ma har ya kwana ko kuma ya ɗauki su awoyi, wanda aikin yana buƙatar a yi shi ne nan take.
Haka. Mm. Eh.
To amma rashin kyakkyawan gudanarwa, babu tsari wanda yake cewa ita hukumar asibitin ta fitar da tsarin cewa kamar yadda su irin ƙasashen suka bi cewa idan mara lafiya ya zo, tunda muna nan ne saboda muna asibiti ne domin ceto ran marasa lafiya, domin ƙoƙarin samun ma da su marasa lafiya Dama su samu lafiya.
A asibitin. Mm.
To ya kamata akwai wannan tsarin cewa idan mutum ya zo, ko da bai da kuɗi, to ya zama da cewa an yi aikin an ceto ran shi.
Mm. Haka ne. Eh. Bai da kuɗi.
Idan aka ceto ran shi, sai a yi maganan kuɗi.
In ya so daga baya kuma asibiti ta duba ta ga ya za. Haka ne.
So amma abin da muka fi ɗorawa a kai ba aikin ba, kamar yadda muke magana kuɗin.
Mm. Haka ne.
Shi kuma aikin lafiya ba a nan ya ta'allaka ba.
Mm.
Namu aikin lafiya ana maganan kuɗi, amma ba kuɗin ba ne farko.
Eh. Haka ne.
Farko shine cewa ya za a yi a ceto ran mara lafiya.
Mm. Haka ne.
Idan an kawo mara lafiya sai aka bar shi ba a yi mishi abin da ya kamata ba,
Mm.
sai wannan abin ya kai ga sanadiyar rasa ran shi. To idan ita hukumar asibiti ta zo, ya kamata ya bincike ya aka yi, ita hukumar gudanarwa ta asibiti, ya aka yi mara lafiyan nan ya rasa ran shi.
Eh. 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 Ya mutu. Mm. Haka ne.
A'a, ya zo ne saboda shi likitan, a'a, ya zo ne saboda babu kuɗi, shi yasa ba mu taɓa shi ba.
Mm.
Doka ne ita hukumar asibiti ta sa cewa kar a taɓa mutum mara lafiya an kawo shi rai ga hannun Allah yana so zai mutu ko abin yana buƙatar jini na zuba, yana buƙatar a tsaye jinin shi, kar a taɓa shi sai ya biya kuɗi.
Dan ba shi da kuɗi. Mm. Wannan kuwa an san abu ne wanda ba zai yiwu ba kuma asibiti ta samar da wannan.
So kaga ka fahimci yawwa. So ya kamata wannan abubuwan tsari masu gudanarwa jama'a sun tsara wannan abubuwan.
Mm.
To amfanin misali a ce mutum ya ƙara ilimi kenan.
Mm. Haka ne.
Za a ga abu da yake abu ne mai kyau wanda yake a wurinku babu shi ko ba su san shi ba, sai ka kawo shi a rinƙa yi.
Eh. Mm. Mm. Shi hukumar gudanarwa kenan.
Shi hukumar gudanarwa kenan.
Haka ne. To Dakta, za mu ɗan je hutu kaɗan.
Insha Allah.
Sannun ku fa, lallai ana bayani sosai.
Yawwa.
To masu kallon mu, da wannan muka zo ƙarshen wannan ɓangare, za mu ɗan je mu huta sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan ana jin daɗin kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum.